Tashar Kundin Shahara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 8 ga watan 1 na sabuwar shekarar addinin musulunci a shekara ta 1442, wanda ya daidai da 28 ga watan 8 hijira ta 2020 miladiya. Wannan, yan uwa masu sauraro, bidiyo ne na musamman wanda za mu kira zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Kuma ni sunana Gwani Sani Usman Tilo, ɗaya daga cikin limaman masallacin Juma'a na Ibadur Rahman da ke Tudun Yola, layin Profesa Muhammad Attahiru Jega, kuma shugaban ƙungiyar alarammomi ta ƙaramar hukumar Gwale a nan ne cikin jihar Kano, Najeriya. Ya mai girma gwamna, wannan kira da za mu yi zuwa gare ka, muna addu'a kuma muna sa rai, muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ka gan shi, ka fahimce shi, kuma ka saurare shi da idan da kunne na basira, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka ikon aiki da abin da za mu faɗa, kuma Allah ya sa mu ma za mu faɗi wannan abin don girman Allah. Mai girma gwamna, a jihar Kano da kake wakilta, ka sani a cikin jihar Kano kusan kaso 99.9 na mazauna cikin jihar Kano dukkaninsu musulmi ne. Kuma kai ne wanda kake jagorantar a daidai wannan lokaci wannan al'umma ta musulmi, mabiya addinin musulunci kuma masoya annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a yanzu a jihar ka an samu wani bawan Allah wanda a halin yanzu mu a wajen mu arne ne. Duk wani musulmi da yake taka doron ƙasa a yanzu, wannan bawan Allah a halin yanzu wanda muke magana a kansa, wato arne ne, saboda ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi, ya gaggayawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magana. Kuma muna tunatar da kai, mai girma gwamna, ka sani title ɗin da ake maka a yanzu cewa kai ne mai yi wa addinin musulunci hidima. To babu wata hidima a yanzu da za ka yi wa addinin musulunci fiye da wannan bawan Allah a yanzu ya daina taka doron ƙasa. Ka sa hannu ka tabbatar cewar baya duniya, an kashe shi, ransa ba shi da amfani, rayuwarsa ba ta da amfani a jihar ka a yanzu, a matsayin wanda kake gwamnan jihar Kano. Mai girma gwamna, a baya an samu arne ne, ɗan arniya, jika ga arna, wanda shine Giduwe, ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa magana, amma saboda bayan Allah sun fusata, suka ga rashin dacewarsa da zamansa a duniya, ba tare da neman izini ba suka haura gidan bursin inda aka kai shi ajiya, sai da suka ciro kansa. Mai girma gwamnan jihar Kano, an taɓa samun wata ƙasa ta Denmark ta gaya annabi sallallahu alaihi wasallama magana, katun ma suka yi na annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ya zama da ƙasashen musulmi suka yi fusata, suka daina hurɗa da su, suka daina siyayya. Har mu ma nan jihar Kano muna da cikin wanda gabaki ɗaya ma muka ce ba ma san kayan su. Saboda haka, mai girma gwamnan jihar Kano, muna kira zuwa gare ka. Su alƙalai sun share mana hawayenmu, sun ji kanmu da rahama, sun duba abin da yake damunmu na cewar an zagi fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun ga abin da ya cancanta, sun yi hukunci na adalci na gaskiya, sun zartarwa da wannan yaro hukuncin kisa. Kuma yanzu kai kadai ake jira ka sa hannu wannan abu ya tabbata, a je a kashe wannan yaro. Kira kusan na huɗu a gare ka, ya mai girma gwamna, za ka bar babban tarihi, za ka bar record wanda duniyar musulunci ba za ta manta da kai ba, ba za a daina maka addu'a ba, ba za a daina tunawa da kai ba. A ce a mulkin ka ne, lokacin da kake cikin gwamna, aka samu wani tsinanne la'ananne dan wuta wanda Allah ya rubuta masa tsinuwa Tintintini ya zagi gwamna, kai ne wanda wato ka sa hannu aka kashe shi. Ya mai girma gwamna, ka sani idan muka duba cikin manya-manyan littattafai na magabata kamar su Alƙali da suka sun yi rubuce-rubuce, kamar irin su Ibn Taymiyya sun rubuta manya-manyan littattafai, ba ma magana ake ta zagin annabi ba. Yau mutum ya kalli rigar annabi ya ce ta yi datti, to hukuncin kisa ne a kansa. Ina ga wanda ya zo ya fito ƙarara, ya mai girma gwamna, ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin da tun da Allah yake yin halitta, Allah bai taɓa halittar wani halitta wanda yake mai daraja, wanda yake ta daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Ya mai girma gwamna, ka sani ba ma annabi ba, abin da ba kuma abin da ya shafi janibin annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kowanne iri ne shi. Sayyidina Abubakar wannan in ka zage shi, to ba ƙaramin hukunci ne wanda yake addinin musulunci wanda za a yi maka ba. Saboda haka muna kira a gare ka da babban murya, ka duba Allah, ka duba girman Allah, ka duba soyayyar da take tsakaninka da wannan bawa na Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka duba girman title ɗin da ake maka, ka share mana hawayen wannan bawan, ka zartar masa da hukuncin kisa ya daina taka doron ƙasa. Kuma muna tunatar da kai, ya mai girma gwamna, ka sani wannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da yake jawo fusatan mutane. Kuma muna tunatar da kai, ko da su na kusa da kai ba za su gaya maka ba, muna gaya maka. Wallahi a yanzu halin da ake ciki, musulmin Kano, musulmin jihar Kano kusan 90% a cikin fusata suke. Kuma kai ake saurare a ga wanne irin hukunci za ka yi. Saboda haka lalle ne wannan abin da ya yi bai cancanta a ce an bar shi ba. Kuma muna kira ga dukkan ƙungiya ta lauyoyi a dunkulensu da kuma ɗaiɗaikunsu, kada mu ji wani wanda yake amsa sunan shi musulmi ya fito ya ce zai ba wannan yaro kariya, tare da cewar ana wai ba shi kwana 30 akan ya ɗaga ƙara. To muna kira kafin wannan maganar ɗauka ƙara a kashe shi, a kashe shi. Ba shi da amfani, ba shi da wani fa'ida a yanzu ya zauna a doron ƙasar nan. Kuma yana da cikin irin bala'i da masifu da Allah yake jarraban bayi da shi a irin wannan garuruwa namu, irin barin wannan yaron ya suna yawo a doron ƙasa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa wannan kira ya kai zuwa hannun duk wanda yake da ikon a sa hannu wajen kashe wannan yaro. Allah kuma ya kar ya ƙara nuna mana da ranmu, muna da rai da rayuwarmu, ya zama da za mu kuma ji ko mu ga irin wannan babban masifa a cikin wannan jihar ta Kano. Ya mai girma gwamna, wannan garin na Kano fa shine ake kira, ake masa kirari daga Madina sai Kano wajen san annabi. Yanzu san annabin ne har za a samu a Kano, a jihar ka, wani ya gaya wa annabi, amma a ringa wani maganar jan lokaci, a ringa jan kafa. Yanzu wannan yaro yau da mahaifiyar wani ya zaga ko mahaifin wani, ya ake tunani? Kuma ƙalubale gare ku, ku malaman jihar Kano, ƙalubale gare ku, ku manya-manyan 'yan siyasa na jihar Kano. Yau da wani aka taɓa, wani malami aka taɓa ko wani minista, da yanzu kuna nan an hau kan mumbari ana ta bambaɗanci, ana ta maganganu akan mumbari na Annabi Muhammad da kuke wakilta. Yau ku manya-manyan 'yan siyasa, da wani aka zaga wanda kuke ra'ayinsa, da tuni kun cika faɗin cikin garin jihar Kano da ihu. To ina kuke, ina masoya annabi, ina masu kira zuwa ga abu Allah da annabi? Na'am, akwai waɗanda suka yi magana, amma mu yawansu a wajenmu bai kai a ce an taɓa annabi an yi shiru haka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.